Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka.
Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin.
Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Ganduje ya sassauta dokar hana fita a Kano. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano ya sassauta dokar hana fita da Shugaba Buhari ya saka ta tsawon kwana 14. Yanzu mazauna birnin Kano za su iya fita a ranakun Litinin da Alhamis daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma, kamar yadda wata sanarwa ta bayyana. Sai da gwamnan ya ce manyan kantunan sayayya ne kaɗai za su buɗe, yayin da kasuwanni za su ci gaba da kasancewa a rufe. Sannan ya ce za a sanar da sunayen kantunan da za su buɗe ɗin a gidajen rediyo da ke jihar. Har wa yau sanarwar ta ce Gwamna Ganduje ya zaɓi kasuwannin 'Yan Kaba da Na'ibawa 'Yan Lemu su yi harkoki a ranakun Litinin da Alhamis daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 4. A jawabinsa na ranar Talata ga 'yan Najeriya, Shugaba Buhari ya saka dokar hana fita ta tsawon mako 2 a jihar Kano a sakamakon ƙarin yawan mutanen da ke kamuwa da cutar corona. Sai dai Buhari ya sassauta dokar a Abuja da kuma jihohin Legas da Ogun daga ranar Litinin mai zuwa, inda mazauna garuruwan za su yi zirga-zirga daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 8 na dare.